Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaka, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin ɗan baiwan mawaƙi sananne wanda yake haɗa gargajiya da kiɗan zamani a cikin waƙoƙinsa. Assalamu alaikum.
Alaiki assalam.
Bisa al'ada, baƙo yana gabatar mana da kansa.
Gaskiya ne. To, kamar yadda ke faɗa, a sunana Yahaya Dauda Barde, amma an fi sani na da Sabon Oja a wannan lokaci. So ni an haife ni a garin Kano, unguwar Brigade Kwana Huɗu Yan Kwala. Na yi firamare ɗina a Gama Tudu Special Primary School. Na yi secondary school ɗina Mai Kwatashi da ke Sabon Gari. Na tafi na fara management time ɗin. Allah kuma bai ba. Na koma MM Haruna, na je na yi diploma a menene ni na mamanta na wata 6 nan da ake yi, don lokacin ina ɗan wasa da makarantar, waƙan tana kaina. So a nan na tsaya kuma na ɗora gwagwarmaya.
Masha Allah.
Wannan shine takaitaccen tarihi.
Shekaru nawa ka ɗauka?
Eh to, yanzu a cikin harkar waƙa I think zan sami shekara irin 17 idan za a yi lissafin. Tunda ni na fara waƙa ne 2007 to 2008.
Ka fara.
So, na fara waƙa ba, amma in ka tambaye ni ina waƙa, bai je ma in baka saboda baki tambaye ni ya na fara salona ba. So bai kamata ba, wannan alakura ne, ba zan baki shi ba sai kin tambaya.
To shikenan, ya ake ka fara salonka?
Yawa, to na fara wannan salon ne shekara ta 2019.
Ka fara.
2019, eh, saboda na zauna ne ni kamar dan gado ne. Ina da right ɗin da zan yi gurmi. Abin da yasa na ce ni dan gado ne, shi Haruna Oji aminin mahaifina ne. Kin ga kuma aminin mahaifinka mahaifinka ne.
Mahaifinka ne.
Saboda na tashi ina jin waƙoƙin Haruna Oji a gidanmu. Akwai wasu waƙoƙi guda uku da ba zan manta da su ba. Akwai da yake ni suna na Yahaya Dauda Barde. Wanda yake idan za ka baga Dauda ka zo mu tafi tare. So kin ga wannan mahaifina ne.
Mahaifin, eh, wannan sunan da ya faɗa.
A Daudan ba. Sannan ya ce yayi mai waƙa ban taba zuwa garin jiyan ba, amma saboda Dauda na ji, babana kenan. An dan ya zo ƙara yin waƙa bikin mahaifiyata, wa aka ba Arhejo Mala Dauda shi aka ba Arhejo. Kin gani dan gado ne.
Eh, tabbas.
Da yi ma tun anan aka lakata min waƙa.
Gaskiya dai.
So wannan shine. So na tashi ina jin waƙoƙinsa. After na taho sai na ga kamar misali yanzu a ce ke ce kin yi nan, sai ki ga gaba ki ɗaya ana ihu ye duka an yi nan, kawai sai ki zama jikin ki dawo baya.
Sai ka dawo.
Sai ki dawo nan ki fara ihu ye. To wannan ihun naki zai fara jan hankalin wa'ancan mutanen.
janyo hankalin wa'ancan.
To ɗaya bayan ɗaya za su fara gane me kike. Abu na farko ke bin. Abu na biyu, ni kabila ne, ina son yaren Hausa, kuma na san babu abin da zan yi na ɗabbaka yare na.
Wani yare to?
Yaren Hausa. Kuma shi gurmi ai Bahaushen abu ne. Tunda zaki ga fatar damo ce wannan, ga tsirkiya, ga wannan icen, babu wani abu na bature a cikinsa.
Tun iyaye da
So ina son na ɗabbaka yare na. Sannan kuma mawaƙanmu na yanzu mantawa muke yi.
Eh, da al'ada.
Shi kullum kunne yana son sabon abu, ido yana son kallon sabon abu, kunne yana son jin sabon abu. Amma mawaƙanmu na yanzu ba sa gane irin wannan. Kullum ya wancan ya biyo ya nasara, ni ma bari in je in irin shi. Ya wancan shi yasa kullum a sabuwar waƙa nan nake musu wani abu, suka ce kuri ne, nace eh, na yi kuri a wannan karan. Ban taɓa zaka kana waƙa ba sai a sabuwar waƙa ta. Nace salon waƙar Oji kun ga ba da yaro ba, abincin wani gobe wani ba kuri ne ba, ku kyalan layina domin ba da kai ba, dan in ka ji na tofa ba banza ne ba, na ratsa da dai da rana ne ban zauna ba, ku saki arnan gaba ba za ku iya ba, waye zai ja da jan wuya bai karye ba.
Ok, kenan wannan waƙar ciki ce wadda kai.
Waƙa Eh, a wannan ita ce sabuwar waƙa ta da na saki.
Oh, ka sake ta yanzu.
So Eh, yanzu haka a kafafen yaɗa zumunta zaki gane ka zama jin ka ɗaga ka sai in an taru.
Kaman da mace a cikin
Eh, da mace, akwai wajen da mace take cewa ka zama kyandir ka ƙona kanka ka haska su.
Muryar macen na ji.
Yau wato wannan shine. So ban taɓa zaka yana waƙa ba sai wannan, saboda ya kai yanzu in ziga, ya kamata in ziga nawa yanzu. Ya kamata a yanzu in
Yanzu ne ya kamata kowa ya san waye kai.
Ya kamata ne hakan yanzu. Shi yasa aka tambaye ni salon nan wasu za su iya bin salon na yara za su ce a'a, ƙarya ne wallahi, yaro ba zai ba. In kuma zai iya ga shiga, in dai zai iya bin layin jan wuya, to ya zo mu hau layin mu gani.
Wane mutum?
In dai za ka iya bin layin jan wuya, to zo, zo, billahi lazi sai ka karya a wannan layin.
Kana yin waƙar gargajiya da salo na zamani.
Na'am. Eh.
Me yasa ka haɗa su?
Saboda in kwaɗaita muku, in jawo hankalinku ku ji ni.
Ok, kai amfani da salon gargajiya, waƙar ka kuma ta zamani.
Very good. Yanzu in iya gurmi nake, akwai wanda suke yin gurmi a garin nan, wanda mutum zai je kawai na ma gurmi ka bai 1000, 2000, 500 ya tafi. So sai na ce to bari in ga Me zan yi na ja hankalin mutane? Post waƙar da ta fara jan hankalin mutane Kosh Kosh ce, baby ki mini kosh kosh ne wa me ki kosh kosh. Kaga yau wanda muka da Asama Wakili.
Wanda kuka yi da Asma'u
In ka taho wucewa ko iya audiyon kake zaka ji a ya na ji gurmi, na ji kiɗa, kuma na ji ana kosh kosh, Kuma waƙar zamani.
waƙar zamani.
To wannan abin still dai wannan yaran naka yana tafiya akan wannan kadamin ake so.
Kuma da Hausan kai kai amfani gargajiya.
Kuma da Hausan, kuma da gurmin, kuma da kiɗan. So dole sai na yi haka za a samu abin da ake so. Wannan shine.
Wani irin kayan kiɗa na gargajiya ka fi amfani da su? Gurmi, goge ko kuma kalangu?
To abu ne a bayyana yi. Ni na fi amfani da gurmi. Akwai kuma waƙar da take kiran kalangun. Tunda da abin gargajiya ne.
Kana amfani da su?
Eh, ina amfani da kalangu amma ba sosai ba. Akwai waƙar da za ta kira ma kalangun, sai ka haɗa gurmin da kalangun da kuma wancan kiɗan, zai baka wani abu kuma na daban.
Amma ka fi amfani da kalangu.
Amma Gurmi shine direct. Kawai ni yawa da gurmi a ɗan samun ganga da sinai, amma ko a wajen kiɗan sai dai ka samu gangunan da suke na gargajiya ne ka haɗa, domin in ka ce za ka sa wasu abubuwan na zamani, gurmin shi ba zai karɓa ba, saboda shi gurmi ɗan uwana ne, gaddama ce da shi, gaddaman ne.
Gurmi da shi kawai ka Ba zai
To shine problem.
Ok, shi yasa kenan in kai amfani da kayan zamani da kiɗa in ba wa'incan ba, ba zai hau ba.
Ba zai ba. Shi ka'idar gurmi sai dai a bi shi, ba dai bi ka ba.
Ok, sai ka fara kaɗa sannan a buga ganga.
Sai an fara kaɗa yawwa Sannan a buga ganga. Kawai za a ɗan sama wasu abubuwa da su ɗan riƙe ma kamar su ne ko ganga wadda ta riƙe ma gurmin. Yawwa, kawai sai a zo a bu gurmin tukunna. To sai a zo a dinga bugun gurmin, me yake cewa, a hankali a hankali ana haɗa waƙan. Wani kuma ma sai na gama ɗora waƙan akan wannan gurmin da aka buga tukunna sai a zo a yi kiɗa.
Sannan zai ɗora ganga.
Yawwa.
Yaya kake ganin matasa suke karɓar wannan salon a yanzu?
Ni mamaki suke bani, matasa da 'yan mata. Idan na zauna na ga yadda suke son waƙoƙin, da yadda suke bibiyar waƙoƙin, da yadda suke sha'awar waƙoƙin, sai in ta dariya. Dariya da nake ba layin su ba ne a matsayin su na 'yan zamani. Ana waƙar soyayya, ina son ki, kina kaza, kina kaza, amma sai na ga suna son waƙoƙin fiye da yadda ma ake wasu waƙoƙin soyayya.
Tabbas, ko ni ina ɗaya daga ciki.
Yawwa, to alhamdulillah, kin ga ba kuma layin ku ba ne.
Gaskiya ba layin mu ba ne, yadda salon ya ɗauki hankalin masu kallo da masu sauraro.
To wannan shine dalilin da yasa nake mamakin ya aka yi matasa suke so. Ka'ida manyan mutane da za su bi su so abuna. To amma yanzu matasan sun karɓa abin a wajen manyan mutane. So wannan
Saboda yanayin ai abin an daɗe ba a ga irin kuma a dama ba kowa ne
Ba a ga irin Yau ba kowa ba ne ke amfani da shi, kuma yanzu an zo an yi modernization ɗin shi, an zamanantar da shi.
Wani saƙo ka fi isarwa a cikin waƙoƙinka? Nishaɗantarwa, faɗakarwa ko kuma soyayya?
To ni waƙoƙina babu saƙon da bana ba saƙonsa. Akwai soyayyar amma kuma labari. Ba wai daren nake tafiya soyayya ba. Ni ina labari ne.
A cikin soyayya.
Sannan yau Sannan ina tashi faɗakarwa, ina yin abun da kuma zai touching heart mutane. Amma yanzu kamar waƙar Tattabara, in ke kuma zaki ji masoyi na wai ina ka shiga muryar ka raina na ta buga ko ta ina, zaki ji in kana jin abin yana taɓa ka.
Ka cikin ranka waƙar ke.
Yawwa, har cikin ranka, Kamar ga ka ga saurayin naka. Zan akwai wajen da take cewa kai ka sa'a maza na siya kaman da inda na manta wuya kai na yi mani kyauta babu riya. So so ko waƙa soyayya na tashi, saƙo na a fahimci menene ƙarfin soyayyar.
Gaskiya, yana zuwa. Tabbas haka.
Ba wai shiriri ta ba, ina son ki kina a'a. Sannan kuma in na zo ɓangaren faɗakarwa, jajircewa nake. Amma ni to me na fi son naga ina waƙa kawai akan magana. Waƙar magana.
Magana Hausa.
A yau Hausa tsantsa, Hausa tsantsa, kamar wani ya mili di waƙoƙi na kuma na magana, wallahi wasu nake zagi.
Au.
A zagi nake, ba na ɓoyewa. In ka mun laifi yau, ba zan ma ba, ba zan ce oji ka mun laifi ba, amma in na tashin waƙa ko dan gobi ne sai na baka, ko da ina tare da kai. Majority na sha zagin wa'anda suke recording. Kana recording ɗina, sai dai in ka je ka ce kai oji nan ni ka zaga, in ce wallahi kai na zaga, kuma sai ce to a goge. Ni sako na duka a waƙa yake, ko zan zage ka kuma duk yanda nake da kai, duk yanda nake da kai zan iya ma habaici a waƙa, duk daɗi na da kai da rashin daɗi na da kai, muna taron zan ma da kai ɗin nake kuma.
Kuma mutum zai san kuma da kai.
A to shine nake huce, eh mana, shine nake hucewa ai. Haka ne nake hucewa.
Ma shine kake amfani da wannan salon.
Yawwa, shine zaki gaji ina ɗau yanzu waƙar da muka yi da Tanura Aminu Sarki, Allah ya ƙara bai lafiya. Me zagi ka kare zagin ka, mai suka ka kare suka.
Oh, ya ta kai a wannan waƙar.
Waƙa ta ce ai. Waƙa ta ce ma ba na mantawa, mai zagi kare zagin naka, ni na rubuta, ni na yi shi. Da sarki ya zo bayan ya gama ɗora baitukansa, sai ya ce ya gaji, gida zai tafi ƙarfe 2 dare. Ina ce a'a sarki, da Naja'atu ta annabi da zami wannan, amma kawai mu haɗa murya, in kika koma zaki ji muryar mu a haɗa take. Sai ce kai eh, sai ce yawa, sai ce oji na gaji.
Guda biyu
To yana ƙaunata, ina ƙaunar shi bawan Allah nan. Sai ce to ba damuwa, sai ya ɗora, sai aka haɗe muryoyin namu. So lokacin da na dan lokacin da na tashi zan yi waƙar, ban kawo waye kamata in kawo ba irinsa, saboda babu wanda zai dace da waƙar, saboda tun da Nura yake a waƙa bai taɓa zaka kanshi ba kamar waƙar Kurmin Baki.
Sai suka zama ɗaya. tsantsar Hausa.
Mun zakar gida mai shan daka wasa da zaki ji ya saka kanshi sosai. Saboda me? Waƙar zaburar ka take, ko jin da kake zaka ji tana zaburar ka take. So haka nake salon waƙoƙina. Duk wanda zan yi featuring, in ya zo ji, in dai irin wannan layin ne, kuma in ba da daktan na yi wannan irin wannan waƙoƙin ba, za ka kawai dai muna yin waƙoƙin ne, eh, saboda shi yana iya fahimtar me nake yi. So wannan shine.
Bayan Nura M Inuwa da kake magana, akwai wani mawaƙi da kake sha'awar a ce kun yi waƙa tare?
Eh, akwai mawaƙan da nake so mu yi waƙa tare sosai, amma kamar album ɗin da zan saki yanzu, Girmama Kai, mawaƙa 10 na feature, wanda ba a taɓa yin mawaƙin da ya wannan ba a album gabaki ɗaya. A zo a ji duk waƙa akwai mutumin da kai featuring a ciki, ba a taɓa yin irin wannan album ba. Ba kuma wajen ni ba zan iya nawa ba ne na kaina a karɓa, domin ina yi ne kaɗai ɗin ana ji, a'a, amma sai dai ina da sha'awar hakan, ina da so na ga iya abin da ya kamata mu bayar a matsayin mu na mu mawaƙa, ya kamata mu dinga samun wannan collaboration ɗin.
Okay, ya zama na kansu ya zama a haɗe yake, duk waƙar da wani zai iya kiran koma
Very good, ko ma waye kawai zaka ga shi. Yanzu ina da waƙa da Ali Jita album ɗin. Ni da Ali Jita muna haɗuwa, muka gaisa, na gaida shi, na ce Allah taimaki zakin waƙa, na risina, ya ce min Oji, ya ce ina kashe kwana 2, na ce mai lafiya, ya ce to ya kamata fa mu yi waƙa a wannan shekara, na ce to an gama. Yanzu muna kan aikin project ɗin. Akwai ni da Nura, akwai ni da Usaini Danko, akwai ni da Tasu Unguwa Uku, akwai ni da Kawu, akwai ni da Auta, duk dai gashi nan. Wannan album ɗin
da kaman zai ɗauki dukan mawaƙan da aka sani.
Wanda aka sani ne. A'a, amma zan sa wa'anda su kuma matasa ne, an san su a wani wuraren amma ba sosai ba. Zan ebe su in sa su a ciki, domin sai da haka za mu taimaki junanmu.
Abinda wasu mawaƙan suka kasa
Yawwa, to ni ya kamata na yi, ne ina da abokai da ya kamata na yi haka. Saboda gobe in yau ni ne, gobe kuma ba ni ba ne, shine a wajen.
Tabbas haka.
To wannan shine, su wa'ancan manya ne, sun riga sun tafi. Taimaka na ma za su yi ta wani wajen.
Eh, tunda in kai haɗa da su. Su kuma wa'annan kai za ka taimake
Ni zan taimake su. Ko da me za su kalla dai, still ni zan taimake su. Domin idan na yi mutum 10,000 suka ji a cikin fan ɗina, na taimake ka. Mutum 5,000 in suka ji a fan ɗinka, kai ma ka taimake ni. So ya kamata mu dinga yin haka ne a arewa.
Kana da burin janyo mawaƙan gargajiya cikin salonka kamar yadda kai amfani da wa'annan na zamanin yanzu?
Eh, haka ne, ina da buri. So amma matsalar shine samun wanda zai fahimce ka, ku dinga irin wannan abubuwan taku ta tafi daidai da yadda ya kamata, shine aiki. Yanzu wanda yake mun gurmi mara haladi ne, yana waƙa, amma akwai ran da na zo muka fara waƙar, da ya fara waƙa, da ya ɗora, ya ji na bi na bi na bi, sai ce, "Oji, na haƙura da wannan waƙa, kai za ka yi." Na ce, "Me yasa?" Ya ce ta fi daɗi a bakinka Akan shi a wajensa.
akan a wajena. Ba sa amfani da irin salon da kake amfani da shi na zamani.
da irin salon da nake. So shine abin da kawai ake gudu. Amma ni ai ba mawaƙan da na fi ƙauna irin mawaƙan gargajiya, ba mawaƙan da na fi so irin mawaƙan gargajiya. Ni ba ina son Hausa ba.
Kana ganin waƙar gargajiya tana taka rawa wajen haɗa
Ai har banjo tana haɗa, har banjo, ba taka rawa ba.
Aw, tana yi kenan.
To ai har yanzu ba a samu kamar waƙar gargajiya ba.
Gaskiya dai.
Domin har yanzu ba a samu kamar Shata ba, har yanzu ba a samu kamar Haruna Oji ba a layinsa. Ni ma kawai ina kalata wani abu ne. Har yanzu ba duk abin da za ka yi sai dai, to duk mawaƙan namu sai dai a ce wani mawaƙi kaza yake kwaikwaya. To kin ga ko ya waƙar gargajiya ba ta taka rawar gani? Har a mawaƙan Hausan akwai wanda mawaƙoƙin Hausan suke ɗaukowa su yi modernization ɗinsa, amma ba a ganewa. Ni na san su, su sun sani wallahi.
Wanda dama
Manyan mawaƙa na yanzu wanda sun yi fice babu kamar su, waƙoƙin can na Hausa na wa'ancan mawaƙan suke ɗaukowa su zo su gyaggyara a kiɗa a yi wani waye, ba za ka taɓa ankara da wannan abubuwan ba. Amma ni na sani tunda ina bibiya waƙoƙi. To wanda saboda haka waƙa Hausa har abada ba ta gushe ba. Wa'ancan mawaƙan namu na gargajiya ba za su gushe ba, sai dai a in ma kuma sun gushe, astaghfirullah, in ma kuma sun gushe, ga mun taso.
Allah ya ji
Domin yanzu ko ka ki ko ka so, a yau a ce an tashi za a faɗi wani rekod da aka bari a cikin masana'antar Kannywood, Sabon Oji yana ɗaya daga cikin wanda ya kafa tarihi, domin abu ne wanda aka manta wajen shekara 50, yau na ɗauko shi na dawo da shi kuma aka karɓe shi. Ko faɗuwa ne na mutu, duk wanda ya ɗauko yanzu wannan salon za a ce irin salon Sabon Oji ke kwaikwaya wanda ya mutu. Na bar tarihi na da nake so a masana'anta a ɓangaren Hausa. So kuma ni ina faɗa kullum, ko da harkar fim ko babu harkar fim, za a ji waƙar Sabon Oji. Domin yanzu idan aka ce an rushe masana'antar fim, zan ɗauki gurmina in tafi gindin tsamiya da bututun nan da komai, ina waƙa ana buga min gurmi, na tara 'yan ƙauye kuma suna ji. Domin dama can tun asali Yawwa, tun asali dama akan abin aka gina, ba a ci wancan layin ba.
Dama na ƙauye. A ganinka, a bar mawaƙan gargajiya su ci gaba da amfaninsu da salonsu da kayan aikinsu, ko kuma a janyo su su zo a dinga koyi da na zamani?
Eh, a saman musu da kayan aikin nasu, a inganta su. A inganta Eh, a inganta kayan, a ba su kulawa yanda ya kamata.
Nasu amma a inganta.
So su ma za su buɗa Kuma za su samu abin da suke so. Har yanzu ana son layin gargajiyan ai da mutanen da. So a inganta sana'ar, a taimake su. Ba a taimaka su, magana da gaskiya, wallahi ba a taimaka su. To a inganta abin, a taimake su, za a yi mamaki inda za su.
An zamanantar da
An zamanantar da kayan kawai, an riga an wuce wajen. Yanzu irin su Barmana Coge da na ga wani yana mata kiɗan Hausa tana ɗorawa tana wannan, daɗi nake ji, saboda an ƙara inganta abin, an zamanantar da. To ya kamata a taimake su, wannan shine.
Wa kake ganin to zai iya wannan ƙoƙarin?
Gwamnati.
Ita ce za ta
Sai Allah, ita kaɗai ce, sai Allah. In ta ma abu sai dai ka ce Allah ya isa.
To yanzu ita kake ganin za ta iya
Ita kaɗai ce. Yanzu gwamnati ce in ta kalli nan ta ce ina so ka rushe min nan, wallahi sai an rushe shi. Ina son ka gyara min nan, sai an gyara. Gwamnati ce kawai za ta iya wannan abu.
Yanzu kiran ka zai zama kaman gwamnati ta yi
Eh, ina kira ga wannan. Kin san me yasa na faɗa miki wannan? Kin shigo da wani ko da ke ban zo wajen ba, amma zan zo zan baki labari akan abin, saboda ni na yi tafiya da mawaƙan gargajiyan, na je ƙasa waje, amma ba mu zo wajen ba. In na zo wajen zan fayyace miki dalilin da yasa na faɗa miki wannan.
Menene bambancin waƙoƙin da na gargajiya da kuma na yanzu na zamani?
Eh to, bambance-bambancen suna da yawa. Yanzu an samu wayewa, kuma kowa zaki ga iya waƙa. To haka ne mana. Ya mutum ya ɗan tara kuɗinsa kawai zai tafi studio zai ce kowa iya waƙa.
Murya da daɗi ko
Eh, wato bari in gaya miki bambancin su. Mawaƙin da ba rubutu yake ba, ba kasa da yake sawa yake mamin ba. A inda yake a nan zai ƙirƙiri waƙar yayi. In ya kalle ka ya ce wannan ɗan bakin zai, in ya kalle misali sai ya kalle ki da wannan ai mai tabarau na zo shirin ta gaga a wajen fa zai miki waƙar, ya ɗauko waƙa wacce, ya ɗauko waƙa wacce, ya ɗauko waƙa wacce, ya haɗa duk a wajen. Amma mawaƙan yanzu wani kana ɗora mai ma ga rikodin ɗin ban an sa mai, amma sai ai ta haka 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 da shi.
Bai ɗauki layi.
Kuma ya zo ya faɗi abin da ba shi da ma'ana. Saboda haka su sun fi mu baiwa.
Baiwar Allah
kuma sun fi mu baiwa, sun fi mu hikima, amma mun fi su hikaya.
Labarai kenan ko?
Yawa, da labarai da hikaya. Shi in aka ce akwai wani abu da ake tsinkaya a cikin magana. Yanzu misali kai ne ka zo kawai sai na zo na ce zan yi programs nan da ke, kawai sai na zo na kalle ki, ai ta sa kaza, ta yi kyau, ta yi kaza, ta yi kaza, da kafiya da komai da tsari da salo. Duk su ma fa sun san da waƙan nan. Abu biyar ne waƙa, amma kowa yana wahalar da kansa kan waƙa: jigo, salo, sarrafa harshe, hawa da sauka da menene. Na manta a makaranta na karanci wannan, a makaranta literature ne wannan a makaranta. To muna wahalar da kanmu. Eh, muna wahalar da kanmu. Su lokacin su ma ba kafiya, mu kuma da kafiya. So mu muna da baiwa yanzu, muna kuma da wasu abubuwa, amma asalin baiwar tasu ce, domin duk abin da za mu yi sawun su muke bi. Dan an ce a sawun da naka bai taka shi na ba kan taka. To har yanzu a hakan ake. Kawai da mu mun samu wasu baiwayoki da zamani da karatu fiye da lokaci. So duk inda za a je kuna mai yawan mana tambaya me bambanci, bambancin da yawa, ai haƙuri a ban musu kayan su kawai.
Wace waƙa ce kake ganin mutane suna koyi da abin da ka faɗa a cikin waƙar?
Ko faɗa wa mutane mai haƙuri ko yaushe yake nasara da wuri. Haƙuri halin manzon Allah, kowa ya riƙa za a yi katari. Na sallame ku iya nan.
Gaskiya dai ka sallame.
So mai haƙuri mutane suna alfahari, ni ma na fi alfahari da ita. Sai kuma waƙa ta da marigayi El Ma'az mai gidana, Allah ya ji kansa, wanda ake ji ya ce El Ma'az na ku na birniwa, wata rana ni ma ba na nan oji ɗaukaka kujerar aski ce, dole ka sauka kanta wani ka ya hau. Ina son wannan waƙoƙi guda biyu sosai.
Allah ya ji kanshi.
Abin ya Allah, abin ya Allah.
Kana da wasu waƙoƙin wanda kai kake ji a ranka ba a taɓa yin irin su ba?
A to waƙoƙi na ana yin irin sa a duniya ne? Ni kaɗai nake abuna. Duk waƙo to Akwai Akwai mai irin salo na ne yanzu?
Kai kaɗai ne? A'a.
In akwai sai a ki ce min akwai.
A'a, masu kallo za su.
Masu kallo, akwai mai irin waƙoƙi na yanzu? Duk Najeriya ni kaɗai nake irin salo na.
Da salonsa?
Duk Najeriya ni kaɗai ne wallahi.
Masu kallo Alƙalanci.
Duk wanda ya biyo ni ya biyo. A gara to dan Allah ku mana alƙalanci. Ni kaɗai nake salo na. Akwai mai irin waƙoƙi na? To saboda haka ni kaɗai ne a duniya kawai. A hakura kawai, oji oji ne kawai. Magana ce ta gaskiya yi. An sha gwagwarmaya ne kafin a zo nan wajen. Shi sa ki kawai in ina magana ta kai tsaye ina faɗa, ba wai fariya ba ne ko kuma a'a nuna isa, a'a.
Iya gwagwarmayar da aka sha
Ina tuno gwagwarmayar da ne kafin a zo nan ɗin ne, da irin wahalhalu da mutane suka bani kafin na zo nan wajen.
Gashi Allah ya sa an
To wannan ma saƙon su ne, ni kin san akwai wanda sako ba wai saƙon yan kallo ba ne, a'a saƙon su ne, su in sun kalla za su san me nake faɗa.
Su waɗanda aka yi gwagwarmayar suka
Azababu ba yan kaniya.
Ana danganta mawaƙan gargajiya da shaye-shaye da tara mata.
Haka ne.
Gashi kai ka zo kana gargajiya kana zamanin. Kai ya kake mu'amalantar?
To banda abin ki ya jarida, shi mawaƙi fa an yi shi dan ya ji daɗi ne ma a rayuwarsa.
Allah Allah, mu faɗa kanmu gaskiya, domin in kika ji ni sai kin yi nishaɗi, sai kin yi rawa, kin ji duk duniya ya kike, ya zaki kije ki nemi wani. So ita rayuwa kowa da yanayin yadda ya rayuwarsa. Kakkace mawaƙan gargajiya, mawaƙa kawai normal, kowa da yanayin yadda yake tsara rayuwarsa, daga shaye-shayen da neman mata da abubuwan da ba su dace ba. Kai kake da right ɗin da aka tsara rayuwarka. So So wato ni kin tambaya nake danganta rayuwata.
In ka ga dama.
Ni ma ina da nishaɗi na a wannan ɓangaren inda nake yin nishaɗi na, kuma ba za a hana ni kuma kowane mana mu faɗa wa kanmu gaskiya, kowane ɗan adam yana da bashariyarsa, yana da illarsa. Ba lallai sai mawaki ba, ba lallai sai ko ɗan fim ba, kowa akwai inda yake laifi. Kuma majority mutanen da suke laifi yanzu a duniya ai sun fi mawaka ko yan fim laifi. Kawai su Shurar da kai ne kawai ana ganin kai kaza.
Shurar da suka yi.
Kamar ni na sha posting abun comment a ce kai wannan ɗan sigari ne, to na sha giya, na sha ko zina nai?
A'a. A'a.
Ba na ɓoyewa. Dan menene? Akan me? Rayuwar ka ce wannan, personal life ɗinka ce, amma ka faɗa min inda ka taɓa kama na sa sigara a baki na. Baka da right, baka da hujja, baka da dalili. Sai dai ka gani in yanayi na ne haka, ya zaka yi?
Ba yadda zai yi.
Very good. To ina da inda nake kafewa, ni ma nake nishaɗi na. Na laɓe na tsam na shiru na nishaɗi na, na tashi na bar wajen. Wannan shine kawai abin da na faɗa.
Kana samun kira daga ɓangaren maza da mata wanda suke sha'awar ku yi tafiya ku tare da su?
To ai ni wannan shine babban abin da yafi har tsona ni kullum. Daga kan kira, chatting, kaza, fans, aikin kaza, shine abin da ya fawo tsanani. Kawai dai matsala ta ɗaya, ina da lokacin bacci. Duk bala'in kan ka kira ba zan ɗauki wannan waya ba, domin ina wannan baccin. Tunda ni bana bacci, ni bana bacci sai da safe. Ni da daddare in kana so komai mi da kai biyo ni da daddare. Wallahi da daddare na zan iya yawo a garin Kano in kwana ina yawo, sai asuba in nayi sallah in kwanta. Kuma bana tsoron yawo da daddare, ko ina ina shiga. Ko ina ina budin budin mata in shiga, ba ruwana ne. So wannan shine, saboda haka wannan shine abin ma da ya fi wahalar da ni. Daga kan kira da wani, ni in kana son ka same ni a daidai, yi mai chatting da kai. Me yi chatting da kai zaka fi samu na a daidai. To
A cikin waƙoƙinka, akwai waƙar da kake ganin ta fi ka shahara?
To ai duk waƙoƙina sun fi ni shahara. To ya zan yi?
Wacce ce to?
Kamar akwai Kwashkwash, akwai Balaraba, akwai Tattabara, akwai Mai Zagi Ka Kar Zagin Ka, ita da muka yi da Nura Imira. And then akwai wata waƙa da na taɓa yi wa Siyan Uwa wasu kai ni sai ka sake ni talauci kar da ya sa ka bar ni. Sannan da Samu da Rashi, Samu da Rashi na Allah ne. So duk kin ga waƙoƙina ne, akwai Macijiya. Duk waƙoƙina ne.
To wacce daga ciki zaka ɗan rera mana masu kallo su ji?
Baby ki mini kosh kosh, ni ma in miki kosh kosh. Baby ki mini kwashe kwashe kwashe, ni ma in miki. Ba sai na ƙara ba.
Bayan ita fa akwai wata?
Eh, akwai su, amma dai akwai Balaraba, amma dai yanzu Tattabara na fi so gaskiya. Allah sarki tattabara ta oji sarkin alƙawari. Sabon oji na tattabara shine akwai baitin da na fi so da nake cewa kai karkasa a maza na siya gaban daɗin da na manta wuya, kana mani kyauta babu riya, kana barci aka haifi tsiya, Allah ya tsare ka sharin makiya, angon tattabara.
Masha Allah, gaskiya waƙa ta yi sosai.
Sai da shi ne. Yalla shi ne.
A dalilin waƙa, ina da ina ka taɓa zuwa?
Na'am. To na je ƙasashe da dama, amma tafiyar da tafi na fi so ƙasashe guda biyu.
Ina?
Ta farko an biya min Saudiya, na je na ziyarci manzon Allah a harkar waƙa.
Sallallahu alaihi Masha Allah.
Tun shekara 5 ma da ta wuce. Ban ma kai yanzu ba ma.
A lokacin
Tun a wancan salon ma ban ma wannan salon ojin ba. Nasarar farko kenan. So sai ƙasar Romania da na wakilci ƙasar ma gabaki ɗayanta Najeriya, na fita ƙasar waje na je da wannan gurmin da ke gani ya je inda bike je ba. To ya tafi cikin Turawa tafiyar awa 11 daga Abuja, daga Abuja zuwa Istanbul, Turkey kenan, awa 9 ne. Daga Turkey zuwa can Romania awa 2 ne. Na wakilci ƙasar nan, na je cikin Turawa, na buga gurmi kuma sun yi nishaɗi, sun yi satisfying, sun yi ihu. Gurmin nake waƙa ce wata waƙa ce wadda take muna zuwa Romania, wisarin Romania. To wannan abu ne wanda kullum in na tuno ni ne na je cikin Turawa akan wannan harkar, sai in ji kwanciya hankali. Shi yasa kowa na kalla na kuri na kai na mai kuri, domin na wakilce shi a yare na na Hausa. Eh mana, tunda na wakilci ƙasa, domin na wakilce ka. Ko yanzu na faɗa na mutu na bar tarihi daidai gwargwadon nawa.
Bayan tafiyar ga ƙasar waje, a cikin Najeriya wani nasarori ka samu?
To ai nasarorin birjik ne.
Suna da yawa.
To duk abin da matashi yake tunanin ya samu na rayuwa na rufin asiri, na same shi.
Allah ya
Wanda yanzu ni ina da mata a yanzu haka, da 'yata guda ɗaya mai art.
Akwai Fatima. So abin da nake kallo, nake so na fahimtar da ku shine duk abin da kake nema na nasara na same shi. Daga kan kuɗi ne, muhalli ne, a'a abin hawa ne, ai kaza, na taɓa yin shi. Ko da yanzu ban da shi, to na taɓa yin shi kuma ina kan hanyar shi. Sannan abin da ya fi bani nasara shine da na san wasu gwamnonin da 'yan majalisu da manyan mutane, 'yan kasuwa, wanda ni da su muke ma'amalolin, wanda in ba waƙar ban isa wallahi ne wannan mu'amalar da su ba. Amma yanzu dalilin waƙar akwai inda wallahi in muka je da ke 'yan jarida haka zaki ki ce, anya wannan mai tujejen gashin ne a wajen nan? Kuma ni din ne, kuma ni din ne. So yawwa, so akwai nasarori manya-manya wanda ba za su lissafa, banda out out da aka mun, banda inda za a kira ni in samu harkokin arziki a cusa ni cikin manya, wanda duk a cikin manya inda ake zuwa, ko ka hau jirgi ka je nan da nan da nan, duk babu abin da ba a yi. So wannan shine.
Masha Allah.
To nasarori gaskiya alhamdulillah na same su, sai dai in butulci zan yi wa Allah, ni kuma ba butuli ba ne a rayuwata. Ko mutum ne ya taimaken bana mantawa, barantana ubangiji na.
A cikin mawaƙa na zamani, wanne ne rayuwar shi take burge ka?
Nura M Inuwa.
Bayan shi fa?
Dakta Nura M Inuwa.
Bayan shi fa?
Still Dakta Nura M Inuwa.
Sewa?
Sai dai in kin tafi ɓangaren yan fim ko directors, zan kuma ƙara faɗa miki wani.
To a directors ko
A directors, duk duniya ba wanda nake so rayuwarsa ta yi girgi na irin mai gida na Sunusi Oscar Fofoto. Duk duniya, dan ni ban da kamasa. Gata na Allah, Sunusi Oscar Fofoto gata na, ban da kamarsa. Rayuwarsa tana burge ni. Sai a furodusoshi akwai waɗanda rayuwarsa take burge ni. Akwai Yakubu Gwammaja, ina son rayuwarsa, style life ɗinsa ya mun, saboda shi na kowa ne, bai da damuwa. Yawwa, shi bai da damuwa, ba mutum ne mai damuwa ba. So ni duk wanda na rayu da shi ina kallon yanayin rayuwarsa in yabo wani abu. Yanzu akwai Yusuf Magare, shi ma producer ne, akwai rayuwarsa abin da to akwai abinsa wanda nake so, akwai abinsa wanda nake so shi, amma bai sani ba. Akwai abubuwansa wanda nake bibiya nake so. Ni ba ko duk wanda kike ganin na yi haka da shi, to akwai abinsa da nake iba a rayuwarsa, nake style life ɗinsa nake ɗauka, ni kuma nake ɗan jona a cikin rayuwa. Abu mai kyau in ɗauke shi, mara kyau sai in watsar da shi. Shine rayuwa. Duk wanda aka yanzu ke dan zaman nan da ne da ke, akwai abinki wanda ya mun kuma na ɗauke shi, amma baki sani ba. So wannan shine. An a mawaka ni babu wanda nake son rayuwarsa irin Nura Inuwa.
Wani ƙalubale ka fuskanta a dalilin waƙa?
Ni in aka ce ƙalubale dare ake ba. To ai ni dama can da ƙalubalen na zo, kuma yanzu ma a cikin sa ne.
Yanzu haka.
Idan akwai waƙa da ke na sha bakar wuya kamar na margaya kafin a san ni ma. Dare da safiya ina gwagwarmaya dudan na samu dama. Na sha wahala ne. Amma alhamdulillah gwagwarmaya, ƙalubalen yanzu dai ba zai wuce na abokan zamantakewa da suke ganin ka canza ba. To su kuma su suka canza, domin ni duk wanda ke mu'amala da ni ya san ban da canji. Yanda ka san oje, yanzu akwai abokina da na zo da shi nan, Ziko mai gidan kallo, gashi nan. Tare na zo da shi nan, ina kwance a gida na ce mai fito, tun ana yara ake tare. Ni ban watsar da mutane na ba. In ka ga na canja, to kai ka canja.
Ka canja.
Yawa, amma ni ba na canji. Sannan yawa, sannan ƙalubale ni dan uwana ne, ai abokina ne. Saboda shi ƙalubale abokin nasara ne, ko nasara ta kada shi ko ya kada nasara. Amma ni in Allah ya da a nasara nake, domin ni ba na gudun ƙalubale, ba na tsoron shi. Duk wanda yake da tarihin Haɗeja ya je tambayi asalin sarkin Haɗeja Haruna wane ne, ya je kuma ya tambayi waye Haruna Barde. Kakana ne, a filin yaƙi ya mutu tun lokacin ana faɗa da Turawa. Ni jinin yaƙi da shi sa ban da tsoro, ban da shakka, ban da kuma gudun wani ƙalubalen ka, domin na san duk abin da kaga ya same ni a rayuwa, Allah ya rubuta min a Lauhul Mahfuz a fara takarda ta, dole wannan abin sai ya same ni, da rashi na, da samu na, da mutuwata, da tsayuwata, da kwanci sa bana shakka. Ni ban da bana tsoro kawai. Ni Allah ko ki yanzu duk abin da ke tambaya ta gaskiya nake faɗa miki, iya abin da yake raina da zuciyata nake faɗa miki na gaskiya.
Masha
So ni jinin yaƙi ne, ni jikan Barde ne, ni jikan Haruna Barde ne. Kullum ina jaddadawa abokan faɗa, ni jinin yaƙi ne, ko ku karni ko na karku, wallahi a haka za mu tafi.
Haka za a yi ta
Yau ina faɗa muku ni jinin yaƙi ne dama. Haruna Barde, ku je ku tambayi tarihin shi, wallahi a yaƙi ya mutu. To ko ku karni ko na karku, amma ba zan ji tsoron ku ba wallahi. Ni jinin yaƙi ne, ba tsoro a danginmu. Duk danginmu ba matsoraci. Ku je ku tambaya, ku je garin jiyan ku yi bincike a garin Haɗejan ma, ku je garin jiyan ku ce waye Barde. So saboda haka duk abin da mu riƙe Allah, mu gaya wa Allah, mu riƙe Allah. In an tambaye ka, Allah ne. In ka samu, Allah ne. In ka rasa, Allah ne. Sai dai shi sila ba a yi wa sila butulci. Ka riƙe Allah, ka daraja sila. Ita sila ita ce komai na ɗan adam.
Tunda ta dalilin
Yawwa, Allah ne yake kawo sila. Wane ya taimake ka, wane, tunda ba da kanshi astaghfirullah yake miƙo hannu ya baka ba. To wannan silan daraja shi, mafarin riƙe shi. Ba mafarin na riƙe ba yanzu Allah ya ɗaukaka ni. Wannan shine mafarin mu na Hausa, na waƙan Hausa ai. Sai kuma Allah ya ɗaukaka ni a ciki. So duk wanda ya ma sila ka zama wani abu a duniya, Koya ne, riƙe shi.
A cikin waƙoƙin Oji, wace waƙa ce wadda kake jin daɗi, ko ana rera ma ko kai kana?
Baba Haruna Oji. Kin tuna min a waƙa ta take, Allah ka ji kan Haruna Oji uba babba, da bai binne ba, ba zanto ne ba, waƙar gurmi a yi ta ba sauƙi ne ba. Waƙoƙinsa da na fi jin daɗi ga su nan, ina bi a hankali a hankali ina zuwa, kamar Allah sarki tattabara na ba ta maiwa ta ki ta ci na ba, saboda shi asalin tattabara ya waƙa, ni kuma sai na mai da ita mace. Sannan ga Balaraba, sabon Oji na Balaraba, gidan gana sai na dawo min shaƙo cikin soyayya, ka ce mini za ka yi tafiya. Ga fara zama, Allah sarki bakarama bakarama ta za ke 'yar masara mai yawan zani. Shi abin da ke cewa, Allah sarki bakarama ke 'yar masara mai yawan zani ne, wani ce Allah sarki farar zama farar mace mai haska duniya.
Okay, sai ka mai da ita
Yawwa, sai na mai da, ai duk in na tashi waƙoƙinsa yanzu akwai Kainuwa, zan mai da ita ta soyayya. Waƙoƙinsa da nake jin daɗi ina yin su. Idan kuma wani babban mutum ne ya ce a waƙoƙin Oji kaza nake so ka juya min, ina ƙoƙari shi ma in juya masa. Ni waƙoƙin Oji kowanne yana min daɗi, ni ina son waƙarsa, ai masoyi ne. Tun da bai Allah Allah dan Allah da kai na Kaduna, zaka ji kana ji suna touches heart ɗinka, suna taɓa ma zuciya. So shi a haka yake tun da maso dan soyayya ne. Oh, da ni ne ban gaje shi ba gaskiya. A ni ina soyayya, soyayya, ina soyayya, amma ina ba wani burge ni take ba, wallahi wallahi ba ta burge Ta yanzu ba a ina yi gaskiya.
Ita soyayya.
In ma da mai tunanin za ta shigo, dan Allah ki rufa min asiri, ki da ki rayuwar ki ne ta mu gaisa mai mutunci, inda wani ɗan business kawo.
Bayan waƙoƙin da kake irin waɗannan, kana iya yin waƙoƙin biki ko na siyasa?
Na'am. Eh, gaskiya ai mafi yawancin abin da na fi ma shine waƙoƙin siyasa, birthday, da wani duk dai abin da na farin ciki ne. In zaka kira Oji, in kana so in je in yi wannan kwaskwashin, zan je ma. Kawai problem din shine ana samun tangarɗa wajen ɗaukan nawa. Wani in ka faɗa mai kuɗin sai ya ga mai tsada. So abin da kuma ba sa ganewa, abin da yake da yawa a kasuwa arha ne da shi, amma abu ɗan kaɗan wanda ba shi da yawa a kasuwa dole sai ya yi tsada. So in dai ni kake so abin da na yadda da shi, in dai Oji ne favorite ɗinka a waƙa, in dai Oji ne favorite ɗinka a waƙa, daga naira miliyan 1 har miliyan 100 zaka iya ɗaukar Oji. To amma kuma shi Oji, abin da ya fi ƙauna ka girmama mai wannan layin nashi, ko da zaka nemi sauƙin ya je maka waje, zan je ma. Wallahi azimu.
An ka girma.
Akwai wa'anda suke kira na last month, akwai bikin da ya wuce aka yi shi, magana ce karama ta dagule akan ni na ce miliyan 3 za a bani, su sun ce miliyan 2 za su bayar. Na ce ba zan karɓa ba. Sai aka ce wane ma miliyan 5 aka bashi, aka kira wani mawaki wanda shi ba a zamanin nan ana da irin shi da yawa, ni kuma iri na ni kaɗai ne. To da suka faɗa haka sai na ce to wallahi tunda aka faɗa ba za ni bikin nan ba, ko da an bani waccan miliyan 5 ɗin ba za ni ba, ku je wanan ya je. Sai ta ce a ai mata ce, babban mace ce gaskiya, bai kama ba zan iya kama sunanta, babban mace ce a ƙasar nan dan yanzu takara ta yi. Abin da ya mun farin ciki, ƙaunar tawa kawai da ta nuna tana yi, amma kuma abin da ya rusa wannan abin da ta ce wane ma kaza aka bashi, waccan kalmar da ta faɗa, to sai abin ya ɓata mare. Sai na ce ko da an biya ni wallahi ba zan je bikin nan ba, domin ni mutunci na fi sani fiye da komai. Duk abin da zan samu a rayuwa zai ƙare, amma in na rayu da mutunci zan ba ƴaƴana da ƴan uwana darajar nan. Ni na rayu ne a mutunci wallahi. Ina yanzu ke da ɗan gilas naki ko kuma wannan ɗan bawan Allah kawai sai kira ni, "Oji, da Allah muna da wani abu da zamu yi kaza da kaza da kaza, amma me ya kamata a yi? Ka san kaza da kaza." Yake ce mai a'a, ba ni da damuwa, ba damuwa, in dai ba ni da abin da zan yi daɗin zan zo kuma zan ji, domin an mutunta ni, an mutunta min abuna. Ni ina iya zuwa abu kyauta, amma in ka kira ni ka nuna min iza, in na faɗa ma naira miliyan 5 ɗin nan da nake zuwa biki da kaza, in ka ce min haba Oji, ai abu ne na kaza na kaza, wallahi da nake cewa mutum duk abin da Allah ya hore ma ƙarfin ka zan zo. Me yafi wannan daɗi?
Babu.
Na san arzikin da zan samu dalilin zuwa na wannan wajen.
A'a.
So in ka bani zaɓi, ka nuna ka ga daraja abin, ka san daraja abin, zan baka zaɓi ne ce da abin da ka tura mun zan zo, dan duk abin da ka tura mun wallahi na taɓa samun shi. In dai ba irin ka ɗauke ni gaban irin miliyan 100 ba yanzu, to dole zan risina ma.
Menene alaƙar ka da 'yan fim?
Gaisuwa ba ni da ita. Ni ban da ita.
Bayan ita fa?
Harkarsa suke, ina tawa.
Babu.
Babu. Kawai akwai wasu dai a cikin su mutanen arziki na Allah wanda muke mu'amala ta da su, amma duk ni ba ruwa, ba abin da ya shafe ni da su. Aiki ne in ya hada da ni da su, an zo an yi ayi a tafi, ni ba ni da ita sai gaisuwa sai mutunci, kuma ɗaiɗaikun su, ba kowa ba, ɗaiɗaiku wanda yake ƙaunata ina mu'amala da shi, ina san shi, wanda kuma baya ƙaunata ni ma bana ƙaunarsa, ya je ya harkarsa. Dan fim ne shi, ni mawaƙi ne, kuma mawaƙin ma ɗan gurmi. Shi ko da shi ko babu shi ni zan rayu, shi ma ko da ni ko babu ni zai rayu.
So wa'anda suke ganin daraja ta, suka san mutunci na, su ina ganin mutuncin su, su ne nake da alaƙa ta 'yan uwantaka tsakana da su.
Kai ma kana ganin da su.
Akwai Sunusu Oscar Fofotu, shi ba ma dan fim ba ne, darakta ne, mai gidana ne, dan shine gata na. Wannan Allah ne gata na, shine gata na. Ina daraja shi fiye da kowa a masana'antar fim. In dai dan fim ne kai, wallahi al'azimu na fi ganin mutuncin Oscar fiye da sau 1000 a kanka, sau miliyan. Domin in ka tarkata su kace su je gidanmu inda mahaifiyata suke, wallahi ba sani ba, Oscar kuma sai ya kai ka. To ya ba zan ga darajar shi fiye da kowa ba? In za a samu abin ₦100, Oscar ya kyalla ya gani, sai ya san yadda ya cusa oje da ya samu. Da ya ba zan so Oscar fiye da kowa ba?
Gaskiya.
Idan za a samu abu na nakasu, Oscar sai ya san yadda ya haƙura ya sacrificing. Ni ina shiga ɗakin baccin Oscar, ni ɗin nan da ke gani, in wuce in je in gaida shi in fito. Tsabar yadda da ya da to ya ba zan ƙaunace shi ba? Ya ba zan so shi fiye da kowa ba? Saboda haka a yan fim ina da abokai wa'anda nake mu'amala ta mutuntakewa ta gaskiya, domin majoratin su ba su da gaskiya. Amma in na ga kana da gaskiyar, ina rayuwa da kai cikin aminci. Ba sa soyayya gaskiya wasu daga cikin su. Wasu daga cikin su ba sa soyayya ta gaskiya, ƙarya ce kawai rayuwar capitalist. Oscar ba haka yake ba. Baka da shi yake ɗauko kai mai da kai wani abu.
Masha.
Domin in za a fito a faɗi gaskiya, a fito a baje a bayyana, wallahi kan masana'antar nan ba wanda ya kai shi yara wanda ya taimaka. In dan kuma akwai, a kawo mu. Domin duk sirik sai kaga birbishin shi wanda ya rena ko wanda ya taimaka yayi. To ni jinin sa ne. Sun sani na sani, sun sani na sani. Saboda haka banda alaka komai da su.
To kawai kake
Wanda nake yawa, wanda nake wanda nake mutunci da su, suke ƙaunata, su ne nake da alakar yan uwantaka da su, kuma ina mutunta su, kuma ina son su yanda suke so na. Wanda ba sa so na kuma ba na son su. Dan baka da wuta, baka da aljanna. In baka so na, ba na son ka. In kana so na, ina son ka. Ka'idar Oji ce wannan. In kana son Oji, wallahi Oji mai biyayya ne a tattare da kai da kwantar da kai, za ka kama ba Oji ba. In ko baka son Oji, baya son ka kuma baya tsoron ka, domin kai ba Allah ba ne. Shi ne magana ta gaskiya. Ne dan gurmi ne ni. Kai sai dai ka rushe ka tafi. Billahi lazi yanzu dan ta ni a ce an rushe sana'ar, sai na koma gindin tsamiya, na ɗauki gurmi na in je in ci gaba da buwa, in tara mutane. Zan tara, dama tun asali akwai na ciki.
Sana'a to.
A sana'a ta su tafi. In aka ce yanzu yau an daina, ai ita kan reshe ne da ita. Ni ma ina cikin reshen, kamar wannan ne an dasa wannan fulawa, ga wannan reshen, ga wannan. Kin ga wani ma sai ya gama bai haɗu da wani ba. Wani sai ya gama in ba samun nasara ya ba ko ɗaukaka, bai haɗu da wani ba. To dan ta ni yanzu aka ce yau an rufe Kannywood, menene damuwar Oji? To ki to bari in faɗa miki dalili.
Baka da
Wannan gurmin da ke gani, akwai kalangu irin na da, sai in sai sifika irin ta masu wa'azin nan akan titi, in je in kulla bututu na a gindin tsamiya, in tara mutanen ƙauye mai 200, mai 300, ya haɗa min yan kuɗi na na kundige, in yi waƙa ta a kaset, na tafi gidan sarakai. Ko da wannan ko babu wannan, mu dama a haka muka gini mawaƙa ne na gargajiya. Ni har yanzu ina alfahari da waƙar gargajiya. Saboda haka ko da kai ko ba ni mawaƙin fim ne, ina sa waƙa ta fim ne, ba a sa waƙa ta fim. Sai dai in kawai taimako da wanda bai wuce ka taimake ni ta wata hanyar ba, ko wajen posting, ko wajen aiki, ko wajen in yi wani abin da kai.
Wannan shawara sa ta a fim nan.
Kakkasa. Yanzu da aka san Oji da kuka ga ni a fim, kuka ga waƙa ta?
A'a.
A fim kuka ga waƙa ta?
A'a.
To kakkasa, baka da abin da zaka mun.
Ka asa.
Kakka sake ka sa, kada Allah ya sa ka sa. Ko ka sa ko kakkasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ujaji. A'a, yanzu a fim kika ga waƙa ta, kika gayyato ni? Ai akwai mawakan da fim ne ya taimake su. Kowane mawaki da layin da yake bi Allah yake mai nasara. To ko da fim ko ba fim, ni Allah zai mun nasara, saboda ba kai kake ba, kai ma baka san za ka yi ba, Allah ya ma. To ko da kai, ko da kai ko ba kai, zan yi.
Ko ba kai, mutum zai yi.
Ko da fim ko ba fim kuma zan yi.
Masha Allah.
Yanzu da kike tambaya ta yan fim, banda alaka da Adam A Zango, ina son shi fiye da kowane dan fim. Kuma in dai actor ne, wallahi ina son Adam fiye da kowane dan fim. In dai actor ne ana sama kamara. In kuma matasa ne, sai irin su KB International, duk wannan abokaina ne dama, dole shi na so su ai. Su Bilal, dole ina so wannan ai. Dole Bilal, wannan bai shirin zama zaura, wannan abokanai ne, dole sai na so su, kuma suna so na, ina son su. Amma abokanan namu a sanan nasu akwai wanda ba sa so na, ni ma ba na son ku. Zo mu buga mu gani wa zai karya wani. Ku zo mu buga.
Ah, a ciki kenan.
Eh wallahi sun sani ba sa so na, ba na son su, saboda ba sa son mai gidana. Ba sa son Oscar. Saboda Oscar ne ya haife ni a masana, ni Bono ne ya haife ni a masana'anta, amma Oscar ne ya karɓe ni ina jariri, ya rene ni, ya koya min, ya dora ni, ya tura ni. Allah ji kan Aminu S Bono, ban isa na mai butulci ba, saboda ya taimake ni lokacin da yana raye shi ma. Amma da Oscar ya zo ya karɓe ni, sai da ya canja wa mutane tunanin waye ma Ojin. Ya ba zan so Oscar fiye da kowa ba? Har Allah ya ji kare yana raye, ni da shi na taɓa faɗa ba, nace na fi son Oscar da kai.
A ni ba na koyi koyi ba. To dan me zan koyi ma? Baiwa ta tawo ce, baka isa ka karɓa ba wallahi. Wallahi baka isa ka karɓi waƙa Oji ba. A haka za ka ganna, haka za ka bani. To me zan ji tsoron ka bayan ba kai ka ban ba?
Haka ne.
Yanzu da ni dariya ma ke gaban, wai baka sha'awa a sa. To in ka sa waƙa ta fim, me zai mata?
Ɗaukaka ka za ta.
Ok, yanzu wannan ɗaukaka ba ta ishe ni ba?
A'a, A'a, in aka sa waƙar ka a fim, ai fim ɗin zai yi shura.
Alhamdulillah, yanzu ma na gode Allah.
Za a ce waƙar
Yanzu ba ke kika tun kan yanzu ba muna fira da ke, kike ce ke ma kina son waƙoƙina. A fim kika kalla?
A'a.
A'a, ba a fim kika kalla ba. Ni standard mawaƙi ne kawai Alhaji, ko da fim ko ba fim zan yi waƙa za a ji. Dan gurmi ne ni. Ba irin salon nanaye nake, ina yin nanayen amma da gurmi na. Ban damu da su ba, ko kusa ko kasa za a ji Oji kawai, kuma Oji zai je inda Allah ya nufa.
Yanzu fa duk wannan fushin da kake saboda ba a sa waƙar ka a fim ba.
Ai an sa, in ma wannan magana ke an sassa. Ki je fim ɗin Naziru Dan Hajiya Mai Unguwa, ni ne soundtrack ɗin. Soundtrack nawa ne? Akwai fim ɗin Razaki, shi ma abokina ne kuma ɗan fim ne, kin ga abokina ne da daɗin kowa. Ni ma ina son shi saboda na sona. Ni ne soundtrack nawa suke kira na in yi naki. Billahi lazi la ilaha illa, duk wanda ya bar soundtrack sai na yi ya fi kai, sai an kira Oscar an kai mai kara nake yi. Sun sani. Sai ne wata 5 ma ban ba, saboda ban damu ba. Ban damu da kai ba, kai ka damu da ka jina, ni ban damu da na ka ba.
Yanzu dai baka fushi dan ba a sa ba.
Yanzu Yanzu misali bari in faɗa miki. Ali Gumzan menene, ba darakta bane? Billahi lazi in ka zage shi sai na zage ka. Wallahi kana zagin Ali Gumzan zan zage ka.
Kuna da alaƙa ke?
Ina da alaƙa, yana so na. Ai shi zana faɗa muku, ina son mai so na, ina kin mai ƙi na.
Shi ma ai jigo ne.
To ina ruwana da jigon su? To can jigon su ne na yan fim, ni kuma jigo ne a ɓangare na mawaƙin gurmi. Ina ruwana da alaƙa su ne? Ni na damu da alaƙa su.
Yanzu dai duk wanda ka lissafa suna da alaƙa da yan fim. Kai ma kuma dole zai kasance kana ciki.
Ba na ciki.
Kuma a dalilin fim ɗin da suka yi suna, kowa ya san.
To ina wannan su Allah ne dalilin ni dalilin fim ne suna?
A'a.
Very good. Ni dalilin waƙa ne suna. Su Haruna Uji wai an yi fim ne da su?
Ba ai ba.
Su Shata an yi fim ne da su? To ki daina sani alayi, ni ba mawaƙin nanaye bane mai wanda zaka zo ka matawa da zuciya. Ni yaƙi fa na gada, ni mawaƙi ne, ni ne Oji. In kana da yanda zaka kare Oji, karya Oji. Ba suna kana magana ya ce ni zan karya shi, ni na yi shi, baka isa ba wallahi, dan kai ba Allah bane.
Wani sako kake da shi wanda zaka sanarwa da yan fim da kuma
Ni kina da matsala, wai me haɗina da yan fim ne?
A'a.
To ni dan fim ne?
A'a, abokanan sana'ar ka ne.
Eh, to in za mu yi sana'ar ba sai mu wata wani ɓangaren. Ni in kike tashi ku ce wani sako zaka isa wa da mawaka, ni mai haɗina da yan fim ne?
To wani sako zaka isarwa ga mawaka?
Haba dan girman Allah, sai za ki ce min yan fim, yan fim.
To mawaka.
Ni ina ruwana da su?
Yanzu to mawaka. Eh.
Kai ka zo na zance dan Allah kina so ki tugun zamani, ina ruwana da su?
To yanzu mun dawo.
Wani sako zaka iya isarwa da mawaka?
Yanzu wani sako zaka isarwa
Mawaka, sako na na farko shine, abu na farko da zaka yi, ka san mutuncin kanka, ka san daraja kanka. Abu na farko, ka gane Allah ne mai yi, ba wani bawa ba. Kada ka je wani ya dinga kaskanta ka akan abin da wallahi ba zai iya maka ba. Babu wani bawa da zai maka. Kakka sake, ka yi biyayya, ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka yi addu'a. Ban ce maka ka ci mutuncin wani, ka ga girman na gaba da kai. Duk wanda yake a gaba da kai wallahi a yanzu ina zuwa Nura Yamina, yana zuwa risana nake ce Allah ya taimaki dakta, ko in ce Allah ya taimaki sarki. A gaba da ni yake, Allah ya ɗaukaka shi fiye da ni. Ya ba zan mai ba? Tun da kan Naziru da Rarara da ƙasa, abin da ya ƙasa, Aliji Ta'ala, su Usainin Danko, duk wanda nake mu'amala da su a mawaƙan nan ba wanda baya daraja. Me yasa nake son su? Su ne ƴan uwana, su suka san ciwo na da kuka na, su ne ƴan uwana.
Su ne.
Ko abin bani da muke bayar da kika ga ina mu'amala da Adamu, Adamu Zango yana ƙaunata, ina ƙaunarsa, mutumin kirki ne. Na rantse da Allah Adamu mutumin kirki ne, kuma yana ƙaunata, ba zan ƙaunace shi ba? Ah, dan ina son Adamu baka so na? Kakka so ni, Adamu nake so, ka je can ka karata. Na rana da kai, me zaka ban? Shi ma yana ƙaunata ne, da baya ƙaunata zan ce bana son shi.
Yana ƙaunar.
Wallahi in Adamu baya ƙaunata zan ce bana son shi, har zancen kuma zai koma mai.
Amma tun da yana
Amma tun da yana ƙaunata, ina ƙaunar shi, kuma ya taimake ni, kuma kowaye ya zo taimake ni a masana'antar nan, ni ba butuli bane, dan halak ne, wallahi sai na faɗa. Kuma in kana ƙaunata zan ƙaunace ka, in ba ƙaunata ba bana ƙauna. Saboda haka mawaƙa, mu haɗa kanmu, mu gane ko da wasu ko babu wasu za mu yi rayuwar mu. Kowa da layin rayuwarsa da inda Allah ya tsara mai rayuwarsa. Mu haɗa kanmu, mu cire hasada, ƙyashi, baƙin ciki, ganin ido da tozarci. Mu in kika lura mawaƙa ai ba mu da wannan rigima ta gida gida, ni dan gidan wane ne sai wane ai posting, ni dan gidan mawaƙa. Muna da wannan rigima? Ba mu da ita. In dai mutum mawaƙi ne, wannan rigimar ta gida gida sai dai ba zai wuce mutum biyu ba, wanda kuma da an sani shi ma kuma dan misunderstanding ne na rayuwa. Amma mawaƙi yana son dan uwansa mawaƙi. Saboda haka ni in za ku fira da ni, dan Allah dan Annabi, ko da wani gidan tibin zai ci, in nazo zan fira da ku, ku dinga fira a mahallin ku.
Ku daina haɗa ni da wani washe ta shawara zan mu ba ɗan fim. To ina ruwana da shawara ga yadda abin da ga dama kai. Mawaƙi ne ni, ka tambaye ni akan mawaƙa.
Harkar waƙa kenan.
In fim ɗin nan wanda nake so suke so na, na faɗa muku su. To ku ƙyale ni ba. Wanda suke ƙaunata nake ƙaunar su, na faɗa muku su. Kuma ko kai gobe mai jina, in ka ƙaunace ni kaman abin da zan faɗa, to ka toshe min baki, kuma zan ci gaba da ƙaunarka dan Allah. Dan ni in ina ƙinka, ina ƙinka dan Allah. In ina son ka, haka nake rayuwa da ni ban iya munafurci ba ko fuska biyu. Su kuma majoritin su yan fuska biyu ne. Kana nan ai wane ya ci kaza, ya ci kaza, wallahi na matsa kaza ce da ɗan wahala, mu zai wa kaza, to mu za mu karya shi kuma sai sun to in ka karya mutum ne ma riba ka? To karya oji, hana a dinga jin oji a gari. In kai shege ne, hana a dinga jin oji a gari. Baka da wannan, wallahi baka da wannan ƙarfin gwiwar, domin tun kan a haife ni, tun kan mahaifiyata a haifin mahaifin mahaifin mahaifina, Allah ya kadarta zan zama abin da zan zama, kuma ba zan mutu ba sai na cinye rabona kaf.
Wani fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
To alhamdulillah, ina yi wa wannan tasha taku fatan alkhairi, sannan kuma Ubangiji ya ɗaga ta tafi haka ta yi sama san san sama sama kololuwa. Yawwa, kin san ni comedian ne ba.
To ya kamata a ce an ɗan yi mana mun ma.
Eh, ai yau gabaki ɗaya ne kun tsokano min inda saboda sannan zan miƙa fatan alkhairi ga wani amini na. Ya zama dole ne wannan, Dr. Nagwadi mai magani wanda ake san shi. So wannan yawa, so dole sai na miƙa wannan, saboda in ka gan shi ka gani, in ka gani ka gan shi, yau ma aiki ne. Babu mutumin da yake yi min abin da nake ƙauna a rayuwa irin domin ya sani na shi duk abin da zai ce ku ƙyale shi, saboda ina da fishi kuma ban da haƙuri, amma kuma ina da saurin sauka. Sannan ni ban iya mugunta ko keta ba, ban san ta ba, ban san wannan harka ba. Kawai in ka mun zan fito in gaya ma, ko ya ma daɗi ko ya gama. Kuma wallahi yanzu wannan fiye da duk abin da na faɗa, in an jima na manta, kawai na tafi buga gurmi na. Sannan in ina son nishaɗi na koma gefen yi su fito ina kallon kowa daidai.
Shiru abunka. Yanzu
Wannan shi. Gurmi ya tsirke ce ta samu matsala, aku kuka bani matsala, amma da zan buga muku iya inda zan iya.
Rera mana waƙa.
To wacce kuka fi so?
Da za ka rufe da ita.
Wacce kika fi so? Zaɓi da kanki.
Waƙa da za a rera mana?
Eh.
Kwash kwash.
Baby, ki mini kosh kosh, ni ma in miki kosh kosh. Baby, ki mini kwashe kwashe kwashe, ni ma in miki kosh kosh. Na.